Da ƙasa abin da ake cikin game da shugaban ƙasar Amerika. To ba don kada ce mu da farko za mu ce mun gode masa. Me yasa muka gode masa? Ai ba shi ne ya ƙirƙiri, a'a, an kai masa ƙara ne cewa ana kaza a Najeriya. Shi abin da ya gani kenan misali ko? Wato ashe da mu ne ma muka rubuta masa takarda misali, muka kai masa, mun ma zai zo ya ce ana cutar musulmai a Najeriya misali. Har inda ƙasa take ciki wannan kashe-kashe ba ka muna sanar da shi ba Kirista kaɗai ake kashewa ba, da mu da Kirista duk ana kashe mu. Ƙasa tana cikin bala'i, tana cikin tashin hankali ne wannan abubuwa, kullum ana addu'a Allah ya sauke. Amma a matsayinsa na shugaba ya zo ya haɗa kai da shugabanninmu ya kawo taimakon da za a yi taimako, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Duk abin da ke kawo wannan surutan da bala'i wayannan abubuwan ne, rena janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhaji, kafin shekara 40 in ka zo addinin da ake Najeriya addinin zaman lafiya ne. Musulmai tsakanin su ba rikici, Kiristoci tsakaninmu da su kowa ya sanar mun gama da su Faisal sa su Pascal ko su waye, duk a gidan muke kwana, ba ga gidan musulmi ga gidan Kirista, haka aka rayu. Amma tun da waɗansu yan uwa suka samo karatu daga ƙasar waje suka kawo sabon addini, gaba ɗaya da musulman ba zaman lafiya, da wanda ba musulmi ba zaman lafiya. Muna roƙon Allah ya mana.